Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Maliku Saif ɗan Sarki zai zanin na shida, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Wazira Asifu inda ya dubi aljani Rahadi ya ce da shi, buƙatar mu gare ka ita ce muna so kai wa Annabi Suleiman alaihi salam wani aiki a cikin gidansa. Aikin ku shine muna so ka huda mana dutsen nan wanda ya raba duniya da ruwa, domin ruwa ya riƙa bulbulwa cikin tafkin da yake gidan. Rahadu ya ce to maza yanzu mu je na biya muku wannan buƙatar taku. Aka kai Rahadu ya shiga cikin tafkin nan ya ta aiki ba ji ba gani har ya huda wannan dutsen, ruwa ya riƙa bulbulwa cikin tafkin. Bayan Rahadu ya gama wannan aikin, sai Annabi Sulaimana ya sa shi a cikin wani sunduki na bakin ƙarfe ya kulle shi domin kada ya ci gaba da cutar da aljanun duniya. Nan muka dakata wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Bayan da aka gama wannan aiki kaf, sai Nana Bilkisu ta ce kuma tana so su waɗannan kifayen da aka yi na zinare da lu'ulu'u da azurfa da aka zuba cikin tafkin, tana so a yi musu wani abu wanda za su riƙa motsi, su riƙa yawo kan ruwan, kuma su riƙa haihuwa. Da Annabi Sulaiman alayhi salam ya ji wannan sai ce, wannan kuma kin zo da fatawa mai nauyi, domin waɗannan abubuwa da kika faɗa duk ɗabi'ar abubuwa masu rai ne. Ni kuma ba ni da iko bisa wannan, domin Ubangiji kaɗai ke da ikon busa rai. Rufe bakinsa ke da wuya, Ubangiji cikin ƙudurarsa ya busa waɗannan kifayen rai kamar yadda ta buƙata. Da Annabi Suleiman alayhi salam ya ga haka, sai sunkuya yana mai sujjada ga Ubangiji bisa wannan ƙudura tasa. To kaji wannan shine cikakken bayanin waɗannan kifayen da ka gani daga wannan tafkin na cikin taskar suke biyo ruwa suna zuwa nan. Maliku Sabe shiru yana mai al'ajabi, can ya ɗago kansa ya tambayi aljannan nan ya ce, ya sunanka? Ya amsa masa ya ce, ni sunana Shaihubu, ɗan uwana da kabaro a baya kuma sunansa Lauhubu, sannan kuma ɗan uwanmu da zaka tara a gaba wanda shine sarkin duk masu gadin taskan nan sunansa Sarki Sharshira. Sannan ya kuma cewa yanzu zo mu je na nuna maka ta inda zaka bi ka hau kan wannan tsibirin. Suka zaga baya, sai nuna Maliku Saif ta matattakala guda 8, tabbata tafi ta hau can kan tsibirin, ya ce da shi to nan zaka hau. Suka yi sallama, Maliku Saif ya hau matattakala ta farko, ya yi ta tafiya sai da ya kwana 3 yana tafiya, sannan ya isa ta biyu, ita ma haka, kai sai da ya kwana 24 sannan ya hau kan tsibirin. Da hawansa ya ga wani fili an yi masa iyaka da al'amudai na farin ƙarfe, sai ya jingina da wani al'amudi ya tsaya na hutawa. To a daidai wannan lokaci kuma can a bakin taska Sarki Sharshire yana zaune akan kujera, ga runduna runduna ta aljanu babu iyaka sun gewaye shi. Yasa aka fito da Ilura a ɗaɗɗaure, ya umarci aljanun nan suka rufe shi da duka kamar yadda suka saba kullum su ne masa. Ilura ya riƙa ƙara yana ihu yana ruri da kuka, da duka ya duka, Ilura ya tsalle sama ya faɗo ƙasa tim. To a wannan tsallen da ya sai hango Maliku Saif a tsaye. Da ya faɗo ƙasa sai ya riƙa cewa yau ai shi kenan ƙarshen wahala ta tazo, ga shugabana ya zo domin ya kuɓutar da ni. Ko da Sarki Shirye-shirye ya ji wannan kalami na Iluru, sai umarni da a daina dukansa. Ya tambayi Iluru ya ce, me kake cewa? Iluru ya ce cewa ne ga shugabana nan ya zo, yana nan wurin, kuma da sannu zai zo ya kuɓutar da ni daga hannunku. Da Shirye-shirye ya ji wannan magana ta Iluru sai jikinsa ya bashi, hakika wannan magana ta Iluru gaskiya ce, wani mahaluki ya zo bako. Nan da nan Sarki Sharshira ya umarci wasu aljanu da su je su dubo masa wannan shugaba na Iluru da ya zo, in suka gan shi su kamo shi su taho da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba aljanu 5,000 suka bazama nema. Da zuwansu inda Maliku Saif yake, da ya gansu sai wube zare takobin Asiba ɗan Baraya ya riƙe a hannunsa. Da suka matso kusa da shi sai ya ɗaga takobin ya girgiza shi, sai wata walƙiya ta fita daga jikin takobin da tartsatsin wuta. Take aljanu kimanin 1000 suka kama da wuta suka ƙone. Ganin haka sai aljanun nan suka juya a guje suka koma gaban Sarki Sharshira suka ce da shi, ai mun ga baƙon nan da ya zo mutum ne ba aljani ba ne, kuma ya hallaka da yawa daga cikinmu, mu ma da kyar muka kawo. Domin ku shi wannan mutumin yana tare da takobin Wazira Asibu ɗan Barhaya. Ko da Sarki Sharshira ya ji haka sai zumbur ya miƙe tsaye ce, ku biyo ni mu je wajensa. Nan da nan Sarki Sharshira da jama'arsa suka ɗungumo baki ɗaya zuwa wurin Maliku Saifi. Ko da Maliku Saifi ya hango su sai kuma zare takobinsa, da suka matso kusa ya yi nufin girgiza takobin, sai Sarki Sharshira ya farar da ce, mun zo maka cikin amana ne ba da wani tashin hankali ba. Maliku Saifi ya tsaya saurara yana kallon su. Sarki Sharshira ya tambaye shi ce, ya sunanka, kuma daga ina ka zo nan, kuma me ya kawo ka? Maliku Saifi amsa masa ya ce, sunana Maliku Saifi ɗan Ziyazana, na taho ne daga ƙasar Yemen domin biyan wasu buƙatu nawa a taskan nan.
Bukatun na kuwa su ne: na farko, na zo ne domin na ɗauki kayan amarcin na Bilkisu a wannan taska. Na biyu kuma na kuɓutar da hadimi na Iluru da kuka kama. Da sarki Sharshira ya ji haka sai ce, to ai wannan babu laifi, domin mu na Annabi Sulaiman alayhi salam shi ya wakilta mu mu zamo masu gadin wannan taska har zuwa duniya ta tashi, kuma ya mana umarni da kar mu bar wani mahaluki ya shiga wannan taska. To a lokacin da yake ba mu wannan umarni, sai matarsa na Bilkisu ta ce, dama akwai wani mutum zai zo mai suna irin naka, in ya zo kada mu yaƙe shi, mu bar shi ya shiga taskar, kuma duk abin da zai yi kada mu hana shi. Ta mana bishara da mu zama masu biyayya a gare shi. To a wannan lokaci sai na tambaye ta nace, to shi wannan mutum da zai zo, in ya zo waɗannan alamu ne za su sa mu tabbatar shi ne? Sai ta gaya mana shi wannan mutum idan ya zo za ku gan shi da takobin Asifu ɗan Barhaya tare da shi. Sannan alama ta biyu kuma, ku kawo shi bakin ƙofar taska ya faɗi cikakken nasabarsa. In shi ne yana faɗan nasabarsa za ku ga ƙofar da kanta ta buɗe, in ko ba shi ba ne ƙofar ba za ta buɗe ba. Sarki Sharshira ya ce, to kaga kai gashi mun ga alama ta farko a tare da kai, shine takobin Wazira Asifu ɗan Barhaya. Yanzu sai mu je ka zayyana nasabarka a bakin ƙofar taskar ka gani in ta buɗe shi kenan. In kuma bata buɗe ba, labudda duk da wannan takobin naka sai mun kashe ka. Maliku Saifi cikin ɗoki ya shiga yamma aljanin nan suka ɗunguma zuwa ƙofar taska. Da zuwan su Maliku Saifi ya tsaya gaban ƙofa, duk suka kewaye shi suna kallon sa, ya kabara ya ce, ni ne Maliku Saifi ɗan sarki Ziya Zana, ɗan Usudul Baida'a, ɗan Tabil Yamani, ɗan Hashasana, ɗan Mahalulu, ɗan Arjamana, ɗan Baharunu, ɗan Jindahu, ɗan Hamiru, ɗan Hanna'i, ɗan Marwana, ɗan Sharwanu, ɗan Hamiru, ɗan Hafihu, ɗan Kausha, ɗan Samu, ɗan Annabi Nuhu alayhi salam. Yana cika faɗan wannan nasaba tasa sai kawai ƙofar taska ta buɗe, suka ji aljanan ciki suna cewa barka da zuwa ya kai wannan maɗaukakin bako. Ko da sarki Sharshira ya ga haka da duk aljanan da ke bayansa sai suka jinjina ga Maliku Saifi, yana cewa lalle kai ne wannan baƙon da Nana Bilkisu ta bani labari. Ai yanzu kawai sai ka shiga taska, mu muna cikin amanarka. Maliku Saifi ya shiga cikin taska, da shigarsa ya ga duk ko ina ƙasa an yi daban zinare, ya mota da ganin iri-irin nau'i na ƙawa da aka ƙawata wurin da shi. Ya shiga ya riƙa ganin shigifu da shimfiɗu iri-iri waɗanda bai taɓa gani ba. Haka ya ta yawo a ciki yana kallo har ya shigo ɗakin da wannan riga take. Shi bangon wannan ɗakin an gina shi ne da narkakken gwal, an yi masa ado da jan zinare. Ƙasa ga shimfiɗu ko ina na kilisai da dardumu waɗanda aka yi masa ado da cin baki da lu'ulu da yaƙutu. Sannan daga can hango wani ƙaton gado na jan zinare, ga wasu sarƙoƙi na azurfa da yaƙutu da shimfiɗu iri daban-daban akan gadon. Sannan kuma ga ƙanshi wani iri mai daɗi irin wanda yake sanya zuciya, wanda ya fi ƙanshin muski ƙanshi da daɗi. Ya ɗi mota da ganin irin ƙawar da ke wannan ɗaki ya tsaya kawai yana kallo. Yana cikin haka sai ji ana cewa maza ɗauki kayan da ka zo nema ka fita, suna nan akan wannan gadon. Ko da Maliku Saifi ya ji haka sai ya gabata zuwa gaban wannan gado, ya samu wannan rigar da kambun ya ɗauko su ya kunshe su cikin wani mayafi, ya kamo hanya ya fito ya koma bakin ƙofa inda ya basu sarki Sharshira, ya dawo ya iske su suna jiransa. Da zuwan sai ya shaida musu bukatarsa ta biya, sannan aka kwance Iluru. Maliku Saifi ya ga Iluru ya wahala, duk kamanninsa sun canja, ya yi kuka ya saki wata waƙa baiti 6 ta nuna tausayin Iluru. Bayan da ya gama waƙarsa, Iluru ya gabato zuwa gaban sai sumbaci hannunsa ya ce, ya shugabana, wallahi dama na tabbatar ba za ka yi sakaci da ni ba, na san za ka biyo sawuna. Maliku Saifi ya sallama da sarki Sharshira, suka kamo hanya shi da hadiminsa Iluru, suka taho suka sauko da kan tsibirin nan suka komo wajen aljanin nan Shaihubu. Ko da ya gansu sai musu barka da zuwa, ya ce kai madalla da kai da baka manta alkawari da alheri, ka daure ka zo ka kuɓutar da hadiminka. Sai dai amma yanzu ka ga gashi hadimin nan naka ba shi da ƙarfi, yayi rauni saboda wahala. Yanzu ya shiga cikin wannan ƙorama ya wanka ya sha, zai warke sarai ya komo kamar ma wani abu bai taɓa samunsa ba. Maliku Saifi ya umarci Iluru da ya shiga cikin ruwan nan. Nan da nan Iluru ya shiga cikin ƙoraman nan ya wanka ya sha ruwan ya fito, ya ji ya warke sarai kamar ma bai taɓa shan wata wahala ba. Suka yi sallama da Shaihubu suka taho suka zo farkon wurin nan. Nan ma suka yi sallama da Lohubu. Iluru ya ɗauko Maliku Saifi suka taho. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da Akisa a hanya, suka tsaya. Akisa ta gabato zuwa gaban Maliku Saifi ta ce, barka da hanya ya ɗan uwana, yanzu dai buƙatar ka ta biya, na huta, ba ni rigar na gani. Maliku Saifi ya ce, ai ina sam ba zan baki wannan rigar ba har sai mun koma Yemen, sannan na baki a ɗaura aurenki da Iluru. Da Akisa ta ji haka sai ta fusata ta ce, da wa za a ɗaura auren nawa? Ai Iluru ba shi ya samo rigar ba, kai ne ka samu. Sannan kuma ni ma na wahala ta hanyar taimakonka.
Ai san ba zan auri Iluru ba. Ko da Iluru ya ji wannan magana tata, sai ya sake ɗimaucewa, hankalin sai tashi. A wannan lokaci da Akisa ta fahimci Maliku Saifu ba zai bata wannan rigar ba, sai ta yi fushi ta tashi ta tafi. Ko da Iluru ya ga ta yi fushi, sai faɗi gaban Maliku Saifu yana kuka, ya saɓi waƙa ta bege baiti 10, sannan ya ce, ya shugabana, kai sani fa ni duk tunanina da rayuwata sun ta'allaka ne akan wannan 'yar uwata ka Akisa. A duk lokacin da ta yi fushi sai na ji zuciyata tana bugawa kamar za ta keto ƙirjina. Yanzu ka bani wannan rigar da wannan kambi na je na bita na nuna mata, zan dawo maka da su. Ganin irin yanayin da Iluru ya shiga, sai tausaya masa ya ce, Iluru, ba zan baka rigar nan ba, domin ina gudun kada na baka ka je ka nuna mata taimaka wata hila ta karɓi rigar. Kaga muka koma gida ba yadda za mu yi a gasgata mu in ta ce ƙarya ne ba mu bata ba. Haka dai suka yi ta taba ba, Iluru ya nace, Maliku sai bai danka masa kayan nan ya tafi domin ya bi sawun Akisa ya nuna mata kayan. Bayan an samu kimanin sa'a 3, Maliku Saifu yana zaune shi kaɗai a wannan wuri, can sai hango ƙura ta taso ta turnike daga nesa. Ya tsaya yana saurare, jim kaɗan sai hango wata rundunar mayaƙa ta aljanu sun nufo inda yake. Ko da ya ga haka sai zare takobin Asifu ya tsaya yana sauraro. Jim kaɗan rundunar nan ta aljanu suka ganshi, sai suka tsaya suna mamaki, domin ba su taɓa tunanin wani ɗan adam zai zo wannan wajen ba. Nan sai suka yi masa sallama irin ta musulunci, ya amsa musu. A nan sai Maliku Saifu ya san lallai aljanun nan musulmai ne. Sai mai da takobin sai ce, aminci ya tabbata a gare ku, ni musulmi ne dan uwanku, kuma sunana Maliku Saifu ɗan sarki zai zanin sarkin ƙasar Yemen. Na je ne na biya wata buƙata ta, yanzu kuma nan na kan hanya ta ne ta koma gida. Ya tambayi aljanun kuma ya ce, ku bani labarin ku, ku aljanun wace ƙasa ce, kuma ina za ku yanzu? Ɗaya daga cikin aljanun ya amsa masa ya ce, ni ne sarkin aljanu Mar'ashu, sarkin ƙasar Falkatu. Duk rundunar nan da kake gani jama'a ta ne, kuma mun fito ne da niyyar zuwa yaƙi ƙasar Marmar. Maliku sai bai sake tambaya sai ce, to shi wannan yaƙi da za ku me makasudin sa, ba ni labari. Sarki Mar'ashu ya amsa masa ya ce, makasudin shi wannan yaƙi da za mu shine, ita dai wannan ƙasa ta Marmar aljanun cikin ta kafirai ne, mu kuma musulmai ne. A wani zamani mai tsawo da ya wuce, sarkin ƙasar Marmar sai ya nemi babana da ya riƙa biyan sa haraji, saboda yana ganin ya fi ƙarfin babana. A wannan lokaci sai babana ya shawarci wazirin sai ya ce, ya suna musulmai za su riƙa biyan kafirai haraji? Sai ya ce, ai san wannan ba zai ba. A sakamakon haka sai yaƙi ya afku tsakanin babana sarki Dan Hasu da sarki Afalaka, sarkin ƙasar Mammar. Ya yi galaba ya kashe babana. Mutanen babana suka gudu daga wannan yaƙi suka komo mana da labarin an kashe babana. A wannan lokaci sai aka naɗa na sarauta na gaji ubana. Wata rana ina zaune a fada ana fadanci, sai na tuno da babana, nan da na hankali na tashi, raina ya ɓaci, na rasa abin da yake min daɗi. Da waziri na ya fahimci halin da nake ciki sai tambaye ni, na gaya masa duk abin da yake damuna. Da ya ji haka sai bani shawara da mu tura wasu aljanunmu su tafi can ƙasan Mammar su zauna a can zuwa tsawon wani lokaci a saki jiki da su, sannan su san yadda za su yi su ɗauko mana fansa. Nan da nan na umarci aljanu su 1000 suka tafi can ƙasar Mammar, suka zauna cikin mutanen ƙasar, suka saje duk aka saki jiki da su. Sannan suka yi dabara suka kashe Falaka da wasu daga manya-manyan waziransa, kuma aka kasa gane wanda ya wannan aikin. Haka suka haƙura suka naɗa babban ɗan sarki a Falaka mai suna Azaraka ya zama sabon sarkinsu. Bayan wani lokaci mai tsawo sarki Azaraka ya samu labarin cewa ni ne na tura aka kashe ubansa. Sai ci alwashin zai yi hawa ya taho ƙasata ba tare da sanin mu ba, ya shammace mu, ya yaƙe mu, ya rusa birnin mu. Nan da nan labari ya iske mu, shine mu kuma yanzu muka yi hawa kafin ya zo mu riske shi a hanya. To kaji wannan shine labarin. Da Maliku sai ya ji wannan labari na sarki Mur'ashu sai ce, ai ko ba makawa sai na bi ku wannan yaƙi. Haka suka ɗunguma tare da Maliku sai suka tafi, suka yi ta tafiya kwana da kwanaki har suka kusa birnin Mammar, sai suka tsaya suka kafa sansaninsu a nan. Aka kuma tura 'yan leƙen asiri suka tafi nemo labari. Jim kaɗan suka dawo da labari suka ce, mun je mun tarar da rundunar aljanu mara adadi sun yi shirin yaƙi, suna jira gari ya waye su fito su taho yaƙanmu. Kai rundunar nan fa yawansu ya fice ƙididdiga, kai a gaskiya ma dai sun fi ƙarfin mu, kada mu yaƙe su, mu miƙa kanmu gare su. Duk wannan magana sai sarkin Mar'ashu ya gigice, hankalinsa ya tashi da jin irin ƙarfi da yawan rundunar abokan gaban da aka gaya masa. Sai juya ya dubi Maliku sai ya ce, to ka ji fa, ya ka gani? Maliku sai ya murmushe ce, kada ka damu, da ƙudurar Ubangiji da taimakonsa za mu yi nasara a kansu. Yanzu rundunar ka raba su kashi 4 su tafi cikin daren nan gaba ɗaya, kowanne kaso ya kama kusurwa ɗaya, ya zamo mun sa abokan gaba a tsakiya.
Suna bacci sai rundunar mu su riƙa kabara ta kowace shiya, wato shiyoyi huɗu kenan. Idan abokan gaba suka ji haka za su farka daga baccinsu a gigice, su kama yaƙa junansu, su yi kansu muguwar ɓarna, sannan mu kuma mu afka musu daga baya. Nan da nan rundunar ta rabu kashi huɗu, suka ɗunguma cikin wannan daren suka tasamma birnin Mammar. Da zuwansu suka iske aljanun Mammar duk suna kwance sahu-sahu suna bacci, sai suka rarrabu, kowanne kaso ya koma ɓarya ɗaya, sannan suka ruɗe da kabara gaba ɗayansu. Ko da aljanun Mammar suka ji wannan kabara, duk sai suka farka a firgice. Kowanne ya zare makamansa, suka yi ta saran junansu cikin duhun dare, kan gari ya waye sun kusa ƙarar da junansu. Da su ba ta yi haske bayyana, sai Maliku Saifu da aljanun rundunar Sarki Mar'ashu suka yi ɗauki kan ragowar, suka far musu da sara. Maliku Saifi duk inda ya sa gaba ya girgiza takobin Asibu, sai walƙiyar nan ta fita da tartsatsin wuta, sai kawai kaga gungu guda na aljanu sun zube kasa matattu. In kuwa kai sara da ita, kimanin aljanu 500 ne suke mutuwa. Sarki Mar'ashi ya duba zuwa Maliku Saifi, ya ga yadda yake kutsawa cikin aljanu yana fitinarsu da yaƙi, sai ya ƙara karaya ya sallama lamarin Maliku Saifi. Ana cikin haka Maliku Saif ya kai wata kura, sai ga shi ga Sarki Azaraka nan fa ya kunta tashi ya ɗan fare shi, ya riƙa kai masa bara har takobin Sarki Azaraka ta faɗi. Sai Maliku Saif ya dube shi ce, yau taka ta ƙare, ka bar addininka ka dawo zuwa addini na na 'yan taka daga sharrin wannan takobin na. Sarki Azaraka ya dube shi ce, haba kai bil adama, bar wannan zance mana, ai san ba zai yiwu ba na bar addini na na dawo naka, ai ba zai yiwu ba, ko da zan sha gidauniyar halaka. Duk wannan magana ta sa Maliku Saif ya harzuka, ya ɗaga takobi ya sare kan Sarki Azaraka, ya faɗi ƙasa matacce. Cikin ƙanƙanin lokaci duk aka kashe aljanan Sarki Azaraka gaba ɗaya. A wannan lokaci Sarki Mar'ash ya zo gaban Maliku Saif ya masa jinjina, yana mai godiya bisa ga wannan taimako da ya musu, kuma ya buƙaci su shiga cikin birnin Mammar domin su ɗebo ganima su tafi da ita. Nan suka ɗunguma suka wuce zuwa cikin birnin na Mammar, jama'ar su suka yi ta ɗiban ganima. Maliku Saifu da Sarki Mar'ashi da waziransa suka wuce zuwa fadar garin, suka iske fadar an ƙawata ta. Gininta duk an yi shi ne da ɗanyen gwal, sannan kuma an yi masa ado da lu'ulu'u da jauhari. Ga labulaye na alharini mai ƙyalli, sannan kuma cikinta an ƙawata ta da kayan ƙawa nau'i-nau'i. Fadar nan dai ta ƙawatar da su matuƙa. Ana cikin haka sai ga waɗansu 'yan matan aljanu kyawawa sun fito daga wani ɗaki sun shigo cikin fadar, su 20. Maliku Saifu ya duba zuwa 'yan matan nan, ya gansu kyawawa, ya kuma ga guda daga cikinsu ta fita daban daga cikin sauran ta nau'in tufafinta da kyau. Ya nutsar da dubansa zuwa gare ta yana mai al'ajabin kyau da cikar zatin da Ubangiji ya mata, sai ya tambaye ta ya ce, ke kuma wace ce ke? Ta amsa masa ta ce, ni sunana Kaukabu Subahi, kuma ni 'yar Sarki Azaraka ce, su kuma waɗannan 'yan mata da ka ganni tare da su duk kuyangina ne. Maliku Saifu ya ce, to babanki na bujiro masa da musulunci a wurin yaƙi, yaƙi ya karɓa, na kashe shi. Saboda haka yanzu ke kuma fa za ki karɓa ko ke ma ba za ki karɓa ba? Yana rufe bakinsa sai Kaukabu Subahi ta kalmar shahada ta ce, ai dama can ni musulma ce, ba addinin mu ɗaya da babana ba. Ko da Maliku Saifu ya ji haka sai ce da ita, ya aka yi haka? Maza ba ni labarin ki, ya aka kika shiga musulunci? Kaukabu Subahi ta fara da cewa, wani zamani mai tsawo da ya wuce babana ya samu labarin uwata, ya ƙawata da ita a cikin zuciyarsa. Sai ya aikawa da kakana sarkin ƙasar Sinhatu cewa yana neman auren uwata. Sai kakana ya ce ai san ba zai yadda ba, domin su musulmai ne, shi kuma kafiri ne. Babana ya bakin ciki da hana shi uwata da aka yi, sai kira wazirinsa ya shawarce shi ya ce zai je ya yaƙi kakana ya kwato uwata ta ƙarfi. Sai wazirin ya ce ba haka za ka yi ba, domin kaga daga nan zuwa ƙasar Sinhatu tafiya ce mai nisa, idan muka tafi da rundunar mu ma iya gaza kafin mu je, inda a sakamakon haka ba dole ne mu yi galaba ba, a iya koro mu. Yanzu abin da za ka yi, ka tura wani daga cikin aljanun ƙasar nan ya je ya sato maka ita wannan yarinyar. Kaga in tana nan wurinka ko labarin ta ubanta ba zai ji ba, kuma in ma ya ji ba shi da ikon bujiro mana domin ƴarsa na hannunmu. Sarki Azaraka yarda da wannan shawara, ya tura wani aljini daga cikin bayansa ya ce je ya sato ta, in ya dawo zai yanta shi. Haka kuwa aka yi, cikin wayansu 'yan watanni aljanin na ya sato uwata ya kawo masa, ya zauna da ita a matsayin matarsa. Ta samu ciki da shi, ta haife ni, ta ci gaba da shayar da ni har ne wayo, sai ta sanar da ni addinin musulunci ba tare da sanin babana ba. Ta kuma bani wannan labarin na yadda aka yi same ta, ya raba ta da ubanta, kuma ya riƙe ta ba ta hanyar aure ba. Tunda na ji wannan sai kawai na ji ina matuƙar ƙin babana. Bayan haka kuma lokacin da uwata ta mutu Ni kuma na girma, sai babana wato Sarki Azaraka ya nemi ni ma ya maida ni matarsa. Sai ne masa dabara na ce na yadda, amma ya bari zuwa wani lokaci tukuna. To saboda sona da yake baya saba zance na, sai yadda da haka. Kuma tun daga wannan lokaci nake ta addu'ar Ubangiji ka sababin da zai halaka ko ya raba ni. Sai ga ka zo ka kashe shi. Maliku Saifi ya al'ajabin jin wannan labari na ta, sai ce to yanzu dai kin kuɓuta daga wannan uba naki, sai ki biyo mu mu tafi domin rushe wannan birni zan yi, ba zan bar shi haka ba. To a wannan lokaci sai Sarki Mar'ashu ya gabato ya sumbaci hannun Maliku Saifi ya ce ya shugabana, ina neman alfarmar ka auren min da Kaukabu Subahi, domin ni yanzu zuciyata tara ta zuwa begenta. Maliku Saifi ya murmushi ya juya ya dube ta ya ce kin ji abin da sarki ya ce, yaya kina son sa? Ta amsa cikin murmushi ta ce ina son sa mana. Nan da na aka ɗaura musu aure, aka yi ɗan kware-kware biki, sannan duk aka rusa birnin, aka raba dukiyar ƙasar kashi biyu, aka ba Kaukabu Subahi rabi, sannan Maliku Saifi ya raba jama'an nan tasu rabi. A wannan lokacin sai Maliku Saifi ya ce kai, amma ku a duniyan nan ina jin babu wani birni mai kyawun wannan birni da muka rusa. Sai Sarki Mar'ashi ya ce a'a, ai akwai wani birnin can a kusa da Kaf, shi ma yana da matuƙar kyau kamar wannan. Shi kuma wannan birni sunansa birnin Barika, yana ƙarƙashin mulkin wani sarkin aljanu mai suna Sarki Barkana. Shi wannan sarki yana da ƙarfin mulki ƙwarai, kuma akwai sarakuna aljanu da yawa a ƙarƙashinsa. Da Maliku Saifi ya ji haka sai ce to ai yanzu kuwa ba makawa sai mun je can shi ma wannan birnin na rusa shi. Sarki Mar'ashi ya ce to ai sai mu tafi. Nan da na aka tashi wasu daga cikin aljanun, aka umarce su da su tafi da Kaukabu Subai da ganimarsu zuwa gida, suka tafi. Maliku Saifi da Sarki Mar'ashu da sauran rundunarsu suka kama hanyar zuwa birnin Barika. Kwanci tashi har suka isa. Da zuwan su suka iske Sarkin Barkana baya nan, ya fita karɓar haraji, sai 'yan tsirarin aljanu da aka bari jiran gari. Nan da nan suka kashe su, wasu kuma suka gudu. Maliku Saifi ya sa aka rusa birnin, ya kwashe dukiyar duk ya raba aljanun da suke tare. Ana cikin haka sai suka hango ƙura ta tarnike sama ta yi ja, duk suka tsaya. Jim kaɗan sai suka hango ashe Sarki Barkana ne da rundunarsa suka dawo gida. Ko da suka ga birninsa a rushe sai suka yi ɗauki gaba ɗaya kansu Maliku Saif ba tare da wani bin ba'asi ba, nan fa yaƙi ya kaure. Maliku Saif ya zare takobin Azibu ya riƙa kashe aljanu yana kutsa cikin su tamkar wuƙa a cikin man shanu. Kwatsam sai Maliku Saif suka yi arba gaba da gaba da Sarki Barkana. Maliku Saifi ya bijiro masa da imani yake karɓa. Nan take kafta masa sara ya raba shi biyu ya faɗi matacce. Ganin haka sai rundunarsa zuciyarsu ta karya, suka yi rauni wajen yaƙi, nan da na aka rinjaye su suka musulunta, yaƙi ya ƙare. Sai suka ɗunguma suka komo garin Sarki Mar'ashu. Bayan da aka kwana biyu suka huta, sai aka ɓarke da sabon biki na Sarki Mar'ashu da Kaukabu Subai. Aka shafe wata guda ana ta shagalin biki. Bayan an gama biki tsaf, sai Maliku Saifi ya ce da Sarki Mar'ashu shi zai tafi, zai koma zuwa ƙasarsa. Nan sai Sarki Mar'ashu ya ce to a yanzu sai mu tafi, ni da kaina zan ɗauke ka na mai da kai can ƙasarka. Maliku Saifi ya ce madalla, na gode, amma ni ba na buƙata ka mai da ni har ƙasata, ina so ne kawai ka ɗauke ni ka mai da ni wurin da muka haɗu da kai. Sarki Mar'ashi ya ɗauko Maliku Saifi ya dawo da shi inda suka fara haɗuwa. Suka yi bankwana ya tafi ya bar shi ana. Maliku Saifi ya kama hanya shi kaɗai ya ta tafiya, yana cikin tafiya sai zo gaɓar wani kogi ya tsaya, ya wanke jikinsa ya sha ruwan, ya koma gefe ya ɗan kishin gida, sai bacci kwashe shi. Ya ta bacci har zuwa wani lokaci sannan ya farka daga baccinsa. Ya duba ya ga bai ga takobinsa ba, sai hankalinsa ya tashi ya ce la haula wala quwwata. Ya zauna yana mai baƙin ciki, yana cikin haka sai ga Akisa ta dira a gabansa, ta yi masa sallama ya amsa mata ya ce Akisa, kin ga ina nan na ɗan kishin gida sai bacci kwashe ni, na farka ban ga takobi na ba. Akisa ta ce ai ba wani ba ne ya ɗauki takobinka ba, ni ce na ɗauka saboda abin da kai mu. Ya dube ta ya ce mene miki kuma? Ta ce ka duba fa ka gani, tun lokacin da ka baro gida muke tare da kai, duk bala'in da ka shiga ina ƙoƙari na kuɓutar da kai, na wahala sosai har muka je taska ka biya bukatarka, amma wai rigar da ka ɗauko na nemi ka bani na gani ka hana ni. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ɗan Sarki zai zana na shida, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga makin muku sallama, ku huta lafiya.